To a nan kuma rundunar sojin Najeriya ta ce ba a biya kuɗin fansa ba kafin a ceto tsohon shugaban NYSC Janar Maharazu Tsiga mai ritaya daga hannun 'yan bindiga. A wata sanarwa da Birgediya Janar Tukur Gusau ya fitar, ya bayyana cewa an yi amfani da bayanan sirri da kuma dabarun soji wajen ceto Janar Tsiga. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Nuhu Ribadu ya roƙi 'yan Najeriya da su daina biyan 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane kuɗin fansa. Ribadu ya ce biyan kuɗin fansa ba ya sa ana sakin waɗanda aka sace, kuma hakan na ƙara dagula al'amuran tsaro. A nan kuma gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da sayar da ɗanyen mai da man da aka tace a farashin Naira, maimakon amfani da dalar Amurka. Wannan mataki na daga cikin manufofin gwamnati na bunƙasa tattalin arzikin cikin gida, rage matsin lamba kan kasuwar musayar kuɗi da kuma bunƙasa makamashi. Daga ƙetare, a wani yunƙuri na mayar da martani ga ƙasar Amurka, ƙasar Sin ta ƙara kaso 84 kan duk kayan Amurka da za a shigar da su ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan da ƙasar Amurka ta ƙara kaso 110 kan kayan ƙasar Sin da za a shigar ƙasarta. Nijar ta sanya Ingilishi cikin harsunan da za a ke amfani da su a ƙasar, a yayin da gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta sanya harshen Hausa a matsayin yaren ƙasa da za a riƙa amfani da shi a ma'aikatu. Ta kuma ƙara Ingilishi da Faransanci a cikin yarukan da za a riƙa amfani da su a ƙasar. Wannan mataki na ƙunshe ne cikin daftarin riƙon ƙwarya da mahalarta taron ƙasa suka bayar da shawara a kai tun bayan juyin mulki da aka samu a ƙasar. FC Barcelona za ta karɓi baƙuncin Borussia Dortmund a filin wasa na Lluis Companys da ke birnin Barcelona a wasan zagaye na farko na kusa da na kusa da na ƙarshe na gasar zakarun Turai UEFA. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Sunana Nuriya Abdullahi Ibrahim nake cewa bisalam.